Da uku ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, shekara ta 2024. A karatunmu na tafsiri muna cikin Suratul Nisa, aya ta 43, kuma a jiya mun kwana akan wannan ayar, muna yin bayani dangane da darussa da ita ayar ta kunsa. A galibi ayoyi da suka shafi ko karatu da ya shafi tsarki ko ibada, idan mun zo mukan tsaya mu ɗan faɗaɗa jawabi dangane da haka, ba don komai ba saboda wani yana da cuta ta bai san yaya abu yake ba, ko kuma yana yi ba daidai ba, amma kuma bai taɓa tambaya ba. Wani abun jin nauyi ya hana shi, duk da ba a jin nauyi a cikin lamarin addini, to amma kuma jin nauyi ya hana ya tambaya, kuma yana yi ba daidai ba, wanda kuma shi yin abu ba daidai ba ba uzuri. Saboda haka shi yasa idan mun zo matsaloli irin wannan muke bi daki daki, dalla dalla, domin nan ba makaranta ce ta koyan tafsiri ba, makaranta ce ake zuwa dan a ji wani ilimi, wani abu da ba a sani ba a ƙaru, ko wani abu da ake kokonto a kai a gusar da kokonto, abin da yake wato ake zama don wannan kenan. Da haka idan makarantar tafsiri ce kawai sai a zo a yi ta jari ana tafiya. To amma tun da nan wani abu aka zo a riƙa wanda za a aiki da shi, to shi yasa muke bi a hankali a hankali, sannu sannu, domin a fa'idantu da abu ƙwaya ɗaya wanda da ba daidai ake ba aka gyara, ko kuma da ba a sani ba aka sani, ya zama an sani daga sannan ana aiki da abun. To Allah ya maka wannan khairun laka min umur ni'ami. A na ga wani ɗan uwa jiya ya rubuta a Facebook bayan ya saurari karatun, ya ce al'amari da aka tattauna kan wankan janaba a zaman mu na jiya, to gaskiya ya ƙaru, ya fa'idantu da abubuwa da da bai san su ba. Saboda haka jiyan muna magana ne akan ruwa, wato gwargwadon ruwan da za a yi wanka da shi. Sai muka faɗa cewa shari'a tana so a karanta ruwa, ba ta son barna, ba ta son almubazzaranci. Shi yasa ake gaya mana a karatun fiqh aka ce wa qillatul ma'i amma bila haddi, ƙarancin ruwa amma ba tare da iyaka ba. Kuma shi tattalin ruwan nan ana so a yi shi ko da a shaya ne ka kunna, ko da a famfo ne ka kunna, to ana so a tattali ruwa. Wala Allah ne yasa gurare na wasu guraren na ibada a Makka da Madina za ka ga wato ana rubutawa cewar da Allah a ɗan Kula da takaita ruwa. Yawwa, kada a dinga ba dan babu mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, garin da yake fako ba ruwa kuma, amma kuma wato ba za ka taɓa ganin ka buƙaci ruwa kuma ka rasa ba. Eh, to kaga wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim. To amma duk da haka a wasu guraren za ka ga an yi famfon da sai ka kara hannu ruwan zai zo, in ka ɗauke sai ya tsaya, saboda a yi a dai ɗabbaka wato shari'a ta musulunci. Mun faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wanka da sa'i ba ɗaya, kwanon 11 shine arba'atu amdadi. Ya wani lokacin kuma yakan yi da kwanon sha guda uku alaihi salatu wassalam. Wa yatawaddau bil mudd, yakan yi alwala da muddan nabi ƙwaya ɗaya. Da haka ana son wato karanta ruwa. To sai Allah ta'ala ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan. Wa in kuntum marda, in kun kasance wato a halin rashin lafiya kuma taɓa ruwa zai cutar da ku, aw ala safarin, ko kuma kuna halin tafiya kari ya same ku, ma'ana dai bawali ko kuma bayan gari da wasunsu daga karrai, abin da ke karya alwala ƙarami ko babba, ba ku samu ruwa ba, aw lamastumun nisa'a, ko kuka wato tara da mata, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara, falam tajidu ma'an, ba ku sami ruwa ba wanda za ku yi tsarki da shi, to fatayammamu sa'idan, ku nufi bigire mai tsarki, wato fatayammamu sa'idan, ku nufi bigire ɗayyiban wanda yake mai tsarki, famsahu bi wujuhikum, ku shafa da fusakunku, wa aydikum, da hannayenku. Inna Allah kana afuwan ghafura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, ba zai gushe ba, mai afuwa ne gafuran, mai gafara ga bayansa tabaraka wa ta'ala. Yana sauƙaƙawa, yana yin rangwame a bayansa dan kar su haɗa cikin takura da matsatsa. To a nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ce idan kun kasance a halin rashin lafiya ko a halin tafiya, ko ɗayanku ya zo daga kwari, ko kuka shafi mata ba ku samu ruwa ba, to ku nufi bigire tsarka ku shafi fuska da hannu. To wannan sai ɗauke mu wato wasu karatuttuka ƙarƙashin wannan wato aya. Wannan dai aya ce ta taimama. Ita wannan aya, sababin saukarta an yi magana guda biyu a kai. Na farko an ce sai na Abdurrahman ɗan Auf, Allah ya ƙara masa yadda, wato janaba ta kama shi kuma a jikinsa akwai miki, akwai ciwuka. Sau da haka sai aka yi masa rangwame ya yi taimama. Da farko kenan. Daga baya kuma ayar sai ta game dukkan baki ɗayan muminai. Wannan magana ta farko ke. Magana ta biyu shine an saukar da ayar ne a cikin sha'anin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, da suka rasa ruwa a yaƙin Muraisi, ko ka ce gazwatu Banil Mustalaki. Aka rasa ruwa sakamakon wato sarƙar Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗi. Da ta faɗi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tsaya a dubo mata, sai an dubo ta sannan za a ci gaba da tafiya. To duk da akwai saɓani tsakanin ahlus siyar, shi gazwatul Banil Mustalaki bila khilafin, ba tare da saɓani ba, a cikinsa ne aka yi hadisatul ifki. Kuma wato ƙirƙiran ƙazafi da Abdullahi ɗan Salula ya ƙirƙira wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a gazwatul Banil Mustalaki ne, wannan babu saɓani. Kuma shi ma sarƙar ta ce ta faɗi, ta tsaya dubawa, bayan ta je biyan buƙata sai sarƙar ta ɓata, sai ta tsaya dubawa.
Shi kuma Safwan ɗan Asali shi ke riƙe da yake jan raƙuminta. Da haka da ya zo, ta ce a lokacin mata ba a cin abinci. Ta ce ba mu da wani nauyin da in an tashi raƙumi za a gane cewa da mutum a ciki ko ba mutum. Hudaji da ake ɗakin da ake na raƙumi. To irinsa ne ya ce to ta ce an saukar da ayin hijabi ba leƙawa zai yi ba. Da haka da ya zo ya zata ina ciki kawai zai ɗauki zai ja raƙumin su tafi. Ashe ita kuma ba ta ciki, shi kuma bai ji ko alama ba. To dabino ake ci da ruwa, yaushe za a ƙiba? Dabino ne da ruwa shine abin da ake ci a lokacin. Sai ai wata 2 ba a ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda cikar kamala. To da haka sarƙanta ta bata a wannan yaƙin. To da amma shi kuma wannan na taimama, sarƙar da ta faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gurin ya kuma san ta faɗi, kuma ya tsaye da sahabbai cewa a nemo. Da haka sai malamai suka sami wato saɓani, to a wani yaƙi ne? Shin duk a gazwatu Banil Mustalaqi ne aka yi wannan faɗuwar sarƙa har sau biyu, da na farko da na ƙarshe, ko kuwa? To amma wasu sun ce a gazwatu Zatin Raƙa'i a nan ne aka yi wannan na taimama ɗin. Shine aka yi wanda manzo Allah ya tsayar da sahabbai sallallahu alaihi wasallam a tsaya a nemo wa na Aisha sarƙarta. Shi kuma gazwatu Banil Mustalaqi shine wanda aka yi mata ƙirƙiran wato ifku, wanda ita sarƙar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai na Bakar sahabbai sun sha cewa wannan sarƙa ta sha jawo al'amura iri daban-daban, sarƙar na Aisha. To shi gazwatu Zatin Raƙa wato yaƙi ne wanda kamar na 'yan fashi haka, za a je a yaƙi 'yan fashi haka, ƙuɗa'u ɗurk, irin wanda su kawai suna tsayawa a daji ne suna wato fatake, in za su wuce kawai suna tare su, su musu ƙwace, su kashe wanda za su kashe. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya je ya yaƙe su. To da haka ita na Aisha sai ta ari sarƙar yayarta na Asma'u ta saka ta fita da ita. Da haka da aka je aka ɗan tsaya aka yada zango, sai sarƙar ta faɗi. To da ta faɗi aka neme ta aka rasa, ashe raƙuminta da shi ya zauna a kan sarƙar. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya ce sarƙar na Aisha ta faɗi, ba za a ci gaba da tafiya ba sai an ganta. To kuma sai ya zamana babu ruwa, kuma sahabbai wasu suna da janaba, gashi kuma lokacin sallah zai. To sai aka fara zuwa gurin sai na Abubakar ana kai ƙara cewa sai da Aisha ta tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin da babu ruwa, gashi ana buƙatar ruwa, gashi kaza kaza. Da haka sai na Abubakar ya taso ya taho, sai ya zo ya tarar manzon Allah ya yi bacci akan cinyar na Aisha. Saboda haka ta ce to sai zamana fada ala ya da'amu, sai ya haɗu yana zunguri na haka, sai kika tsaye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gurin, kin san babu ruwa, kaza kaza kaza. Ta ce ba abin da ya hana ni motsi sai saboda kada motsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka alaihi salatu wassalam. Da haka sai na Bakar ya tafi, shikenan sai da raƙumi ya ɗaga kawai sai ga sarƙa an ganta. To shikenan kuma sai aka saukar da ita ayat taimama, aka ce shikenan an rasa ruwa ma ko gaba, shikenan kawai a ƙasa a yi taimama. Saboda haka wato sai na Usaidu dan Hudair, wanda yana daga cikin wayanda aka sa su je su nemo ita wannan wato sarƙa ɗin, yake yi wa sai da Aisha kirari cewa ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar as-Siddiq. Wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya alayan sayyidina Abubakar as-Siddiq. Saboda haka wannan kenan. Sannan wannan wato sababin ita wannan ɗin, duk da shi ma akwai wato magana tsakanin malamai, domin an faɗi lafazin taimama ya zo cikin Suratul Baqara, ya zo a cikin wannan Suratul Nisa, sannan kuma ya zo a cikin Suratul Ma'ida. Da haka malamai suke cewa to wanne ne yake da alaƙa da wannan kissa tana na Aisha? Amma dai babu saɓanin cewar taimama ta sauka sababin wannan hadisa ɗin da Ta faru tana da Aisha, Allah ya kara mata, Allah ya kara mata yadda. Eh, saboda haka wannan kenan. To sai za a faɗa halin da za a yi taimama a kansa. Na farko sai aka ce in kuntum marda, idan ba ku da lafiya. Me rashin lafiya? Rashin lafiya suka ce shi ne jiki ya fita daga haddin daidaito da al'ada zuwa haddin karkata da wani yanayi da baka saba jinsa ba. Rashin lafiyar nan kuma iri biyu ne. Akwai rashin lafiya mai yawa, akwai kuma kaɗan. Idan rashin lafiya ya zamo mai yawa, ta bigiran da mutum zai ji tsoron mutuwa saboda in ya taɓa ruwa mai sanyi, ko kuma yana tsoron wata illa da take tattare da shi, ko yana tsoron kuɓucewar shashin gabbai, to wannan zai yi taimama ijma'in malamai, babu wani saɓani. Wanda aka rawaito cewa ya saba shi ne sai na san basari da aka wanda riwaya ce aka yi daga gare shi, ba lallai tana da inganci ba, cewar ko mutum zai mutu sai wanka. Wannan an juyar da shi da faɗin Allah wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku wani kunci ko wata wahala a cikin sha'anin al'amarin addini ba. Da faɗin Allah wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Saboda haka kamar yadda aka yi riwaya daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan mutum a jikinsa akwai miki ko ciwuka, saboda haka yi tsoron in yi wanka zai rasu, to shikenan sai ya yi taimama. Eh, da haka an yi magana ta Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, wadda tana da rauni, cewar wato ba a halatta wa mai taimama yayi, ba a halatta wa mara lafiya ya taimama ba sai idan ya bi tsoron halaka. Saboda me? Wai karuwar rashin lafiya wani abu ne da ba a da tabbas a kansa, domin an ce in kana tsoron karuwar rashin lafiya za ka yi taimama. To karuwar rashin lafiya wani abu ne da ba a da tabbas a kansa, zai iya karuwa, zai iya kin karuwa, kuma ba zai yiwu a bar farilla wadda take a bar yaƙini ba don tsoron da ake kokonto a kansa. Wannan magana Shafi ke na wadda take mai rauni, amma wadda take ingantacciya shine wato in mutum ya ji tsoron karuwar rashin lafiya to zai yi taimama. An fahimta? Kamar yadda ya faɗa ɗin, ya halatta ya yi taimama idan ya ji tsoron wato rashin lafiya, domin an yi riwaya daga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Amr ibn al-As, ya ce na yi mafarki a wani dare mai tsananin sanyi a gazwatu zati salasi, ya ce sai na ji tsoro idan na yi wanka zan iya halaka, ya ce sai na yi taimama, sai na jagoranci sallah, ni ne limanci ma ne sallar asuba. Sai aka ambata hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah da jama'ar ka alhalin kana mai janaba? Sai ya ce ya Rasulullah, abin da ya hana da wanka tsananin sanyi ne da ake, kuma ina tsoron in ne wanka in shiga cikin wani yanayi. Ya ce na ji Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kan ku kashe kanku. To kan je garin wanka a kashe, sai manzo Allah ya yi murmushi alaihi salatu wassalam, bai ce komai ba. Da haka wannan sai ya nuni cewa za a iya yin taimama tare da jin tsoro ko da ba yaƙini. Kana tsoron faruwar rashin lafiya ko da bata faru ba, to za ka iya yin taimama da wannan. Wannan shine abin da Imam Maliku ya tabbatar da shi a cikin muwaɗɗarsa, kuma aka karanta wannan matsala gare shi ba so ɗaya ba so biyu ba, har yi wa Fati radiyallahu anhu akan wannan wato matsala yake. A nan kuma sai ya jawo zuwa cewa kenan wanda ya taimama ma zai iya jan masu alwala sallah. Ya halatta. Yau wanda yake da taimama ya ja masu alwala sallah, wannan ya halatta. Eh, domin ɗaya yake da su, ba wani bambanci ta ɓangaren sallah. Ne wanda aka halatta wa yin taimama ne, in yayi sai ya ja masu wato alwala, sai ya ja su sallah akan haka. Sannan sai aka ce au ala safarin, na ga mara lafiya kenan na farko ko, sai aka ce ko a halin tafiya. Da aka ce mama tana halatta ga matafiyi Tafiyan ta yi tsawo ko ta taƙaita yayin da ya rasa ruwa. Kuma tafiyar ma an ce ba lallai sai wadda aka yi sharɗanta yin ƙasar a cikin ta ba, sai wadda ta kai a yi ƙasar ba. Ko da tafiyar ba ta kai a yi ƙasar ba, in aka rasa ruwa sai a yi wato taimama. Wannan shine mazhabin Imam Malik da jamhurin malamai. Malamai sun gamu yin taimama a halin tafiya. Inda suka saba shine a halin zaman gida. Kana zaune a gida, shin za ka yi taimama? Imamu na Imam Malik ya ce a halin tafiya da halin zama taimama ja'izi, ya halatta za a yi. Abu Hanifa da Muhammad, wato almajirin su kenan Muhammad ibn Hasan ko, to shi ma duk sun tafi akan wannan maganar, amma dai akwai saɓani akan mazaunin gida lafiyayye ya yi taimama. Wanda suka hana suka ce ba zai ba, sun ce babu inda ya fito a cikin aya mazaunin gida lafiya, wa in kuntum marda aw ala safari. Saboda haka aw ja'a ahadun minkum min al-ga'idi, da haka su a ganin su a cikin ayar wato ambatansa bai fito ba. Da haka mazaunin gida lafiyayye ba zai taimama ba. Amma imamuna Imamu Malik, Allah ya kara masa yadda, sun tabbatar da cewar, wasu malamai sun tabbatar da cewa mazaunin gida lafiyayye zai iya yin taimama. Don zai yi taimama don wani dalili? Su wanda suka hana sun ce wato shi matafiyi da mara lafiya su aka halatta wa yin taimama, kamar yadda aka halatta musu buɗe baki da ƙasar sallah. Yau wato da haka aka halatta musu taimama. To amma wanda suka ce za a yi, Imam Malik da wanda suka tafi wata fiyarsa, sun kafa hujja da faɗin Allah au ja'a ahadun minkum min al-ga'idi. Ma'ana mutum yana zaune a gida sai ya ji tsoron lokacin sallah zai kubuce in ya tafi neman ruwa. To wannan faɗin Allah au ja'a ahadun minkum min al-ga'idi, ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga kwai, ma'ana mazaunin gida idan ya rasa ruwa shikenan sai ya taimama. Eh, saboda haka sai ya taimama. Wannan dalili ne a bisa halaccin taimama. Har ila yau wani dalilin da yake nuna halaccin taimama ga mazaunin gida shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko wanda ya taho daga wata rijiya da ake ce mata Bi'iru Jamal, daga cikin wato rijiyoyin Madina, rijiya ce da take kusa a Madina. To ya taho daga gurin, sai wani mutum daga musulmi ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya masa sallama. Da yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, sai manzo Allah bai amsa ba, har sai da ya je ya fuskanci wani bango. Manzo Allah ya bugi bangon, ya shafi fuskarsa da hannayensa, sannan ya juya masa da sallama. A ruwaya ya ce inna lam yamna'ani an arudda alayka salam illa anni lam akun ala tuhri. Yawa ba abin da ya hana in juya maka da sallama sai dan bana da alwala, shi yasa ban juya maka da sallama, alaihi salatu wassalam. Da haka abin da za mu kalla a cikin wato hadisin shine mazaunin gida yakan iya yin taimama. Yawwa, kaga kenan sai mu da karatun mu na Ahalari kenan ko, wa ya tayammamul hadiru sahihu ko, mazaunin gida lafiyayye yana taimama idan me, idan kafa khuruzal waqti, idan ya ji tsoron fitan lokaci na sallah, to shikenan sai ya taimama, sai ya yi sallarsa. A auza ahadun minkum min al-ga'ib, ko ɗaya zo daga ga'ibu. Al-ga'ibu asalin kalmar a Larabci shine kwai, shine al-ga'ibu asalin sa kenan kwai. Daga baya kuma ya zamo ana ambatan al-ga'ibu da sunan abin da ake yi a gurin. Yawwa, amma asalin kalmar alga'idu kwari kenan, kamar yadda mu ma a Hausa muke cewa bayan gida. Ai bayan gida ba shine abin da ake yi ba, kawai daga nan ne aka mai da sunan haka ko. Yawwa, to shine. To aw da ahadun minkum min al-ga'id, daga bayan gida kawai ake magana ko kuwa a'a, an faɗe shi, shi ya wakilci duk shauran abubuwa da ake na kai. Duk abin da yake warware alwala, to an faɗi alga'idu ne domin an je kwari akan iya yin bawali, akan iya yin bayan gari a kwari din. Da haka wato shi ambatansa ya wakilci duka shawarar.
Duk da wato malamai sun yi ƙaru juna sani a wajen iyakance wa'annan abubuwa da ake yi na bayan gari. Na farko, to, na farko suka ce abubuwan da suke warware alwala a mazhabinmu na Imam Malik abubuwa ne guda uku. Na farko, zawalul aqali, wato gushewar hankali ke. Na biyu, khariju mu'tadin, wato abin da yake fita daga ɗayan tafarkai guda biyu na al'ada, bayan gari ko bawali ko. Na uku sai mulamasa, wato shafa ta mace. Wannan abubuwa guda uku su ne suke warware alwala a mazhabin imamuna Imam Malik. Kowace mazhaba kuma suna da irin nasu abin da suke a kalla ɗin. Mazhabin Abu Hanifa, wato abin da ya fito daga najasa baya kula da maharaji kawai, kuma baya ƙidaya shafar mace a cikin abin da yake warware alwala. Mazhabin Imamu Shafi'i da Muhammad bin Abdul Hakami, abin da ya fito daga cikin tafarkai guda biyu, wato bawali ko bayan gari, shi ma baya wato mura'atin al'itiyat, abin da yake fita na al'ada. A gun Imamu Shafi'i ko tsutsa ce ta fito daga ɗayan guraren nan kawai, wato alwala ta warware kenan. Duk da mu a Malikiya ba sai abin da aka ya saba fita daga gurin, abin da ba wannan ba baya warware alwala. To idan haka ya tabbata, musulmi sun gamu ga baki ɗaya cewar wanda da hankalinsa ya gushe da haguri ko hauka ko maye, to sai ya sake alwala. Abin da suka saba shine shi bacci shi ma kari ne kamar shawaran karrai, ko ku a'a shi ba kari ba ne, kawai abin zaton kari ne. Sai suka yi magana guda uku. Shin bacci shi ma yana ɗaya daga cikin wayannan abubuwan? Mu a Malikiya da aka tashi sai aka ce abubuwan da suke warware alwala akwai asbabun da akwai ahdathun wa asbabun, akwai sababbai, akwai kuma wato karrai. Akwai abin da shi akan kansa ba karya alwala, amma yakan zamo sababin karya alwala, kamar shi bacci din. Da haka yin bacci kawai ba shi ne warware alwalan ba. A'a, shi baccin in ka yi shi hankalinka yana gushewa, ta yi za ka yi wani abu wanda zai warware maka alwala a lokacin baccin nan baka sani ba. Da haka shi yasa da baccin ka yayi nauyi kawai alwala ka ta kai. An fahimta? Da haka can da Imamu Malik a hadisin wato Safwanu dan Assa, dogon hadisin nan da ake masa tambaya akan almasu alal khuffaini ko, da ya zo sai ke cewa za ka sa hufi, mazaunin gida zai sa hufi wuni da dare, ma'ana awa 24, matafiyi kuma zai sa shi kwana 3. Da haka sai ce duk abin da zai faru a awa 24 nan ga mazaunin gida, bawali ko gayaɗi ko bacci, ba zai cire hufi ba. To jero bacci bayan ya faɗi gayaɗi da bawali, to jero bacci cikin abubuwan da suke karya alwala, wasu sai suke ɗauka kawai bacci da kayi shi kawai mai yawansa ko kaɗan ɗinsa kawai alwala ta karye. Ina fata an gane. Jama'a ta farko kenan. Jama'a ta biyu sai suke ganin a'a, ai bacci kwata-kwata ba a warware alwala. Kowane irin bacci, sawa'an gyangyaɗi ko ka kwanta kai bacci ko ka wannan, kwata-kwata ba a warware alwala. Domin a da lokacin sahabbai mutum yakan iya cewa zai kwanta bacci, da Allah ka ɗan yi mun gadi a baccin nan, ka ji zan yi wani abu da zai karya alwalata. In har yi baccin nan lafiya lau ya farka ya ce masa ai ba abin da ya faru da kai, kawai zai shiga ya tada sallah, zai shiga ya tada sallah. To da haka akwai wanda suka ce kwata-kwata baya bacci baya cikin nawaqidul wudu. To mazhabinmu na Imam Malik su ne suka shiga tsakiyar wa'annan, tsakanin wanda suka ce yana kowane iri ya warware alwala, da tsakanin wanda suka ce kowane iri baya warware alwala, to Imam Malik sai ya shiga tsakani. Saboda haka sai mu koma karatun Ashmawi da ya ce bacci ya kasu kaso huɗu ko? Akwai dawilun thaqilun yanqudul wudu, akwai kasirun thaqilun ko shi ma yanqudul wudu, akwai dawilun khafifun yustahabbu minhu wudu, akwai kasirun khafifun la yanqudul wudu ko, akwai mai tsawo mai nauyi alwala ta kare, akwai mai tsawo gajere mai nauyi alwala ta kare, akwai dogo sassauƙa an so ka sake alwala, sannan akwai gajere sassauƙa wannan bai warware alwala ba. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tadda sahabbansa suna jira sallar isha. Sahabbai suka ce hatta tahqiqa usuna, kawunan mu tana kaɗawa tana kaɗawa, hatta zahaba ammatul layl, har sai da mafi yawan dare ya tafi. Isha ta tafi wajen 12 a wata riwaya, rabin dare a wata riwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito. Da ya fito ya ce ba masu jiran wannan sallar a duniya ba kowa. Eh, saboda haka bayan bai ce su sake alwala ba. Daga nan sai suka gane cewar irin wannan baccin baya warware alwala. Yawwa, irin wannan baccin baya warware alwala domin gyangyaɗi ne da abin da yake faruwa kana ji. Yawwa, amma baccin da kai ya zama an yi wani abu baka ji ba, to sake alwala. An fahimta? Shi ne ko da gajere ne kam to sake alwala, saboda la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ko an yi wani abu baka sani ba, an yi abubuwa sun faru baka sani ba, to ba wani kokonto, sai ka sake alwala. Al-ainu wuta usai fa idza namat al-aynanu istatlaqa al-wika'u. Wato shi ido shine mukullin dubura, da kayi bacci mukullin sai ya kwanci. In kana ido biyu ka san alkayi kai ko baka yi ba, amma da kayi bacci kuma shikenan baka san menene abin da yake ya faru ba. To da haka wannan da aka ce alga'idu ɗin nan shine muka faɗa abubuwan da suke wato warware alwala. A Malikiya abubuwa guda uku ne, wato kharijin mu'tadin, sai mulamasatin, wato sai kuma zawalin akali. To sai aka ce aula masdumun nisa, an karanta da lamastum kamar yadda aka ja, kamar yadda Hamzatu da Kisa'i kuma suka karanta aula mastum. Yawwa, aula mastumun nisa. Cikin ma'anar lamastum akwai fassara guda uku. Fassara ta farko tana ɗaukan jima'i. Fassara ta biyu tana ɗaukan mubashara, runguma. Fassara ta uku ta ɗau duka biyu. Shine fassara ta uku ta ɗau duka biyu. Da haka sai aka samu saɓani mai ƙarfi tsakanin malamai kan shafan mace wajen warwarewar alwala, tsakanin masu ganin alwala ba ta warwarewa da kuma wanda suke ganin alwala ta warware, da tafsiri cikin haka. Amma dai Alƙadi Abul Walid al-Baji a cikin Muntaka ya ce wallazi ta haƙaƙa min mazhabi Malikin, abin da ya tabbata a cikin mazhabin Imamu na Imam Malik wa ashabihi da almajiran Imam Malik, annal wudu'a, shi alwala, inna ma yajibu, yana wajaba ne ga wanda ya shafi mace, li qasdihi lazzata, ga dan nufin jin daɗi, ko da ku duna wujuda, ko da bai sami daɗin ba. Faman qasada lazzata bi lamsi, wanda duk ya nufi jin daɗi da shafansa mace, to fa qad wajaba alaihi wudu, wala alwala ta wajaba a gare shi. Iltazza bi zalika am lam yaltaz, ya ji daɗin ko bai ji daɗin ba. Kuma wannan shine ma'anar abin da ya zo cikin Mudawwana Utbiyya daga riwayar Isa daga ɗan Ƙasim. Wannan shine abin da ya tabbata wato daga mazhabin Imam Da duk Maganganu da aka kawo wanda suke saɓanin wannan, wato zance mafi ƙarfi kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa shine mazhabin Imam Malik ɗin nan. Shafar mace yana warware alwala. Yawwa, in an yi shi da nufin wato jin daɗi. Wannan shine tafsirin zance wato akan haka. To sai Allah ya ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Menene sabubban da suke sa matafiyi ya rasa ruwa? Akwai sabuwa. Yana iya yiwuwa matafiyi ya rasa ruwan gaba ɗaya ko kuma ya rasa shashinsa. In ma ya ji tsoron kubucewar abokin tafiya, kuna tafe tare, in ka tafi neman ruwa zai kubuce maka, a cikin rufuka kuke tafi, ba za a baka ka tafi neman ruwan nan ba. To wannan ka shiga cikin lamtar juma'a. Ko kuma wato za ka iya rasa ruwan sababin tsoron 'yan fashi da ɓarayi, ma'ana daji gun da kuke ko gurin babu aminci, ba ku da ruwa. Idan kuka fita neman ruwa ta yiwu a ce guri ne da 'yan kidnapping ko 'yan fashi ko waye a gurin, to shi ma wannan sababi ne da yake sa a rasa ruwa. Ko kuma namun daji, gurin da kuka tsaya ɗin ko kuma gurin da kuke ɗin, in kun tsaya akwai namun daji a gurin, ko da ku kuna da tabbas cewa akwai ruwa amma akwai namun daji da za a iya halaka, ko kuma kuɓucewar lokaci, ko kuma ga ruwan kuna da shi amma kuma kuna tsoron in kun yi amfani da shi za ku kishirwanta, ko kuma a'a kai ba ka kishirwar amma abokin tafiyarka in aka yi amfani da shi shi zai kishirwanta ya buƙaci ruwan, ko kuma wani girki da za a yi girkin da shi, ko kuma wata maslaha wadda ta shafi jikinka. Duk ɗayan waɗannan abubuwa suka ce ta yammama wasa Allah. Matafiyi in ya tsinci kansa a irin wannan halin ya yi taimama ya yi sallah. Sannan shi ko mara lafiya ta yiwu akwai ruwan amma ba kowa wanda zai miƙo ruwa, wanda da za a iya miƙo ruwan zai iya yin alwala, to amma ba kowa, shi ko ba zai iya tashi ya tafi gurin da ruwan yake ba, to a nan sai ya taimama. Ko kuma yana tsoron ya taɓa ruwa zai cutar da shi. Shi kuma mazaunin gida lafiyayye ta yiwu ya rasa ruwa ta dalilai kamar an ɗaure shi, mana yana cikin prison, ba za a ba shi ruwa ba, kuma lokaci an hana shi ruwa, kuma lokaci zai fita na sallah, so da aka sai yi taimama shi ma wannan duka falamta juma'an ne wa'annan duk wanda aka faɗa sababba ne da suke sa a rasa ruwa. To shin kafin kai taimama neman ruwa sharaɗi ne, ko a kawai da zarar kariya cewa ruwa ba zai samu ba sai ka tashi karewa ba sai kai taimama? Imam Malik ya ce a sharaɗi ne, sai ka fara nema, idan ka rasa to sannan sai kai taimama. Duk da aka ce falam tajidu, ba ku samu ba, ashe kun nema ko? To saboda ka a wajen Imam Malik sharaɗi ne neman ruwa, Imam Shafi'i ne ba sharaɗi ne a gunsa ba, amma Imam Malik sai an nema, in ba samu ba sannan za a yi taimama. To shikenan, idan haka ya tabbata aka rasa ruwa, to ta yiwu abin da zai yi rinjaye a tunaninka shine ka ɗebe tsammani a lokacin azahar ɗin nan kaf ba za ka samu ruwa ba, ko kuma a'a kana zaton za a iya samu, kana fatan za a samu, ko kuma a'a kana tsakiya, ko za a samu ko ba za a samu, ko za a samu ko ba za a samu. To kana da hali guda uku a irin wannan hali. Na farko, idan ka tabbatar ba za a samu ba, ita ma a farkon lokacin kai sallah ka tsaya jira. An fahimta? Domin idan falalar ruwa ta kubuce maka, to.
To kakka bari falalar farkon lokaci ta riske maka ka rasa abu biyu. Da haka sai kai sallah ka in kai yanke cewa ruwa ba zai samu ba har ƙarshen lokaci, to ike mama a farkon lokaci kai sallah. Na biyu, wanda wato yake ganin cewar yana fatan zai samu ruwa, ina ganin za mu iya ƙara sa guri kaza kafin lokaci ya fita, kuma gurin nan akwai ruwa, to wannan ana so ka bari lokaci ya yi tsakiya ka gani. In kai tsakiyar lokaci baka samu ruwa ba, to sai ka yi taimama a wannan. Shi kuma wanda yake yana da yaƙinin cewar za a samu ruwa, yana jin cewa za a samu a gaba, to shi kuma wannan ya jinkirta zuwa ƙarshen lokaci ya samu ruwa ya yi alwala da shi. An fahimta? Sannan samun ruwan in ka samu ya zama zai ishe ka ka yi alwala. Idan ka samu wanda ba zai isa ba, shi ma a nan dai a taimawan za ka yi. Alwala sun gamu ba za a yi ta da ruwa wanda ba mai tsarki mai tsarkakewa ba. Sai ka ce to me ma ya kawo wannan zancen, ai wannan abu ne sananne. A'a, ai da Allah ya ce falam tajidu ma'an, ka duba ka gani mana, ai na kira Allah. To ita kuwa an nakiratu ba'da nafi ai ta ummu, ba ku samu kowane irin ruwa ba. To kenan wannan yana nuna ko ba wani irin ruwa za a yi alwala da shi kenan. An fahimta? Shi yasa aka kawo wannan matsala dan kada luga ta ɗauke ka ka ce ai ko da coca cola ne ya samu shi kenan sai a yi, tunda ta aka yi ba ku samu kowane irin ruwa. Domin Abu Hanifa, Allah ya kara masa yadda, da wannan ayar ya ce a irin wannan yanayin kowane irin ruwa ka samu za ka yi alwala da shi. Duba da faɗin Allah falam tajidu ma'an, ba ku samu kowane irin ruwa ba. Da haka sai ce ko da alma'ul mutagayyiru ne a irin wannan halin ya samu kawai kai alwala da shi, kakkai taimawa. Sai wato ba za ka yi taimawa ba sai an rasa kowane irin ruwa. An fahimta? A to amma wannan wato kamar ijma'i, abin ya saba wa ijma'i kenan za a ce. Yace wa ajma'u anna al-wudu'a wal igtisala la yajuzu bi shay'in min al-ashribati. Wanka na ibada da alwala wato baya halatta da wani abu daga abubuwan da ake na sha, ko tsimi, ko lemon kwalaba, ko ruwan nan dai da muka sani wanda ɗayan sifofinsa guda uku suka saba, wato ɗanɗano ko ƙanshi ko wari ko kuma kamasa. To matsalan tana nan. To ya za mu fasara nan da Allah ya ce falam tajidu ma'an? Sai aka ce ai ma'an din da aka faɗa jinsin ruwan da ake alwala da shi ake magana, banda ba jinsin su. Su wayancan ruwaye da ake faɗa ai ba jinsin ruwan da ake tsarki da su ba ne, da haka sun fita ba su shigo cikin wannan ba. To sai Allah ya ce fata yammu. Duk in aka shiga cikin wancan halin rashin lafiya, halin tafiya, an rasa ruwa, kana zaune gida lokaci zai fita, in ka tsaya neman ruwa lokacin sallah zai fita, ma'ana dai ka cika sharuɗan da za ka yi taimama. To sai Allah ya ce fata yammu. To ku nufa shi a tayammu alƙasu kenan, nufi kenan. Da haka malamai suka faɗi cewa ita taimama tana lazimtar dukkan baligi mai hankalin da sallah ta lazimce shi idan ya rasa ruwa kuma lokacin sallah ya shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce as-sa'idu wudu'ul muslimi walau lam yajid al-ma'a ashara hijabin. Wato bigire mai tsarki a ruwan alwalan musulmi ne ko da bai sami ruwa ba tsawon shekara 10. Sannan malamai suka gamu temama ba ta ɗauke janaba, ba ta ɗauke kai. Ko da ka yi ta to sai ka yi wanka yana nan a kanka. An bayyana ce ai da yi taimama shikenan wankan janaba ya zane. A'a, in kai dai ita sallah ta halatta maka yi, Amma karin da yake tare da kai yana nan, in ka samu ruwa sai ka yi wanka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Dharr, ya ce: "Idza wajadta al-ma'a fa amissahu jildaka." Yawa, in ka samu ruwa to ka shafawa wato fatarka. Har yau suka gamu cewar wanda duk ya taimama sai ya samu ruwa gabanin lokacin sallah ya shiga, to taimamarsa ta ɓaci, wajibinsa ya yi amfani da ruwa. Har ila yau jamhurin malamai sun tafi cewa wanda ya taimama ya yi sallah, ya idar da sallah, ya sha wahala wajen neman ruwa, saboda haka bai samu ruwan ba ya yi sallah, to sallarsa ta yi, kuma alwala sai dai ya yi dan sallar gaba. An fahimta? Amma ita dai wannan sallar ta yi domin ya yi wahala wajen neman ruwan, da bai samu ba ya taimama sai ya yi sallah. Amma daga cikin maluma, musamman maluman mu na Malikiya, akwai wanda suka ce idan lokacin sallar yana nan an so ya sake yi idan ya yi alwala ya yi wanka. Har wata haka daga Dawud da Ata da Kasim dan Muhammad da Makhul da Ibn Sirina da Imam Zuhri da Rabi'a, dukkanin sun ce wato an so a lokaci ya sake sallah. Auza'i ma ya ce an so haka, amma fa ba dole ba ne. Me yasa ya zama ba dole ba? Saboda mutane guda biyu da suka fita a cikin tafiya, lokacin sallah yayi, sai ya zama ba su da ruwa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, da ya zama ba su da ruwa sai suka yi taimama. Da suka yi taimama sai kuma duk suka yi sallah. Sai gashi kafin lokacin sallah ya fita sai gashi sun samu ruwa. Ɗaya a cikin su sai ya sake sallah, ɗaya kuma ya ce a ni ba zan sake ba. Da suka dawo suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasu, ka ji yadda muka yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda bai sake ba, ya ce masa: "Asabta sunnata." Ka dace da sunna, yadda kai din shine daidai. Wa ajza'atka salatuka, kuma sallarka da kai da taimama ta yi, ba yi ka sake ba. Shi kuma ɗayan da ya sake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Lakal ajru marratayn." Kai kuma kana da lada guda biyu. Da haka wato da wannan malamai suka ce tunda manzo Allah ya ce da wancan asabta sunnata, to shine daidai. Idan dai kai taimama kai sallah, ko da an samu ruwa a lokaci, to ba a da buƙatar wato sai ka sake sallah. To wannan an ji cewar waɗanda suka idar da sallah ne sannan aka samu ruwa. To ina ga wanda ya kuma shiga sallar bai idar ba aka ce ga ruwa? To Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce laisa alaihi qadu salati, ba zai yanke sallar ba, zai ci gaba ne. Yawwa, saboda haka ya idar da sallah, bayan ya idar ya alwala, daga baya sai saboda sallolin gaba. Amma dai wannan sallah ba sai ya salame ya ce ga ruwa ya samu ba. To ita kuma taimaman ana yin salloli da ita ko kuma yaya? Ko sallah ɗaya ake yi da ita? To ita ma matsala ce ta saɓani tsakanin wanda suke ganin za a iya yin salloli da ita da wanda suke ganin ba za a iya yin salloli da ita ba. A Shuraih bin Abdullahi Qadi, alƙali mai adalci na Sayyidina Ali ko na lokacin Sayyidina Ali, ya ce ita sallar nafila da farilla kowace sai kai mata taimama. Amma Imam Malik a mazhabinsa ya ce a'a, farilla ce, kowace farilla ce sai kai mata taimama, ba za ka yi farilla guda biyu da taimama guda ɗaya ba. An fahimta? Amma idan kai taimama kai sallar farilla, jaza da hunna wajibu ba'da, ya halatta kai na filfili da wannan taimama taka da kai, ya halatta ai. Saboda haka wannan shine abin da wato mazhaba suka tafi a kansa. Sa'idan ɗayyiba, bigire mai tsarki. Menene bigire mai tsarki ɗin nan? Duk abin da yake a fuskar ƙasa, sawa'an ƙasa ce wannan irin tamu, ko gari ne wanda yashi suke da shi, ko gari ne wanda duwatsu suke da shi, ko wani guramu, ko ƙasar kanwa, ko ƙasar gishiri, wannan duka za a yi taimama da shi. Kai har ƙasar da suke da suno a ƙasar wannan kankara ɗin nan, duka za a yi da shi, za a yi taimama da wannan. Duka as-sa'idu ne. An fahimta? Eh, bigire ne wanda yake mai tsarki. Abinda ba a taimama da shi shine kamar bango irin namu nan a mazhabin Imam Malik, Siminti wanda an riga an sumince garu an yi waye, wannan ba za a yi wato taimama da shi ba. Amma dai dutse, lauta, wannan duka a yi taimama da shi, ƙasa a yi taimama da ita, da shauran abubuwan da aka faɗa ɗin nan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar Allah yana so idan ya ba rangwame ka je, kamar yadda in ya maka, wato ya sa maka azima, wani abu na ƙuduri, ya wajabta maka wani abu yake so ka yi, to in ya rangwanta ma yana so ka yi. Da haka in taimama ta kama ka, to kar ka ƙi ka takura kanka ka yi kuma cuta ta ƙaru, to wannan saɓo ne. Yawwa, ka yi laifi. Saboda haka in ka zo sai ka taimama ka lafiya kalau, sallah ta yi. Eh, to famsahu bi wujuhikum wa aydikum. To ita taimama yadda ake yin ta shine ku shafa da fusakunku da hannayenku. Sai Allah ya fara faɗa fuska gabanin hannaye, kuma wa bihi qala jamhur. Da wannan jamhur suka tafi cewa a taimama fuska ake fara shafa sannan hannaye. To inda suka saba shine shi a hannayen iya ina ake shafa. Ibnu Shihabin Zuhri ya ce haka faɗa, ya ce saboda ai har sunan hannu ya fara tun daga nan zuwa nan. Ya rawaita haka daga sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Duk da an yi ruwaya daga a mashi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa zuwa ansafi zira'i, haka irin rabin zira'i ne. To amma riwayar wannan wato bata inganta ba, kamar da Ibnu Iya ya faɗa. To wasu suka ce ila mirfaqai ne, zuwa gwiwan hannu kenan. An fahimta, zuwa gwiwan hannu zai shafa ya yi taimama. Amma wato abin da ya fi wato jamhur suka fi tafiya shine irin ko ainihin nan shine wajibi. Amma mazhabinmu na Maliku suna cewa a kawo har zuwa mirfaqai ne ko? To har ma suna shadda da cewa in mutum ya yi iya nan, wato taimama shi bai ba a mazhabin Imamu na Imamu Malik. To abu na biyu, a taimama bugu nawa ake yi? Bugu ɗaya ko bugu biyu? To bugu ɗaya ya yi. In an yi bugu ɗaya ga fuska da hannu ya yi. An fahimta, akwai a taimu darbatun wahida yana nan, akwai kuma a taimu darbata ne, duk da wancan yana da rauni na a taimu darbata ne ɗin nan. Kuma wato hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya taimama a ciki, an ga cewa bugu ɗaya ne ya zo. Akwai wani sahabi da ya ijtihadi, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ga cewa to idan alwalarka ta kare da bawali ko bayan gida, an ce kai taimama ka shafi hannu, ka shafi fuska, ka shafi hannu. To yanzu ni janaba ce ta kama ni, ai ba na shafi fuska in shafi hannu in sallah ba. Da haka da ya yi ijtihadi sai ya ce to bari kawai ya buɗe jikinsa da ƙasa gaba ɗaya. Shine ya ce sai na cire kayana na kwanta a turɓaya, fata marrattu bis sa'idi kama ta tamarragu dabbatu, na dinga birgima a turɓaya kamar yadda dabba take birgima, sai da na buɗe jikina kudurin sannan na yi sallah. Yace da na yi sallah ya zo na gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasu da ai ga yadda manzo Allah ce inna ma yakfika an taqula bi yadika hakaza. Manzo Allah ya ce ai ya ishe ka kai haka da hannunka ka buga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kuɗin, ya shafi fuskarsa, ya shafi kuɗinsa, ya ce masa ya isa kai haka ka tada sallah. To wannan hadisin ya nuna cewa bugu ƙwaya ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin taimawa. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah kana afuwan gafura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, zai gushe ba, mai afuwa ne ga bayinsa, gafuran mai jin kai. Ba Ubangiji yana wato sauƙaƙa wa bayi a cikin al'amura na addini. Wato lokacin da aka wajabta musu yin alwala, to alwala za ta ba da wahala a wani yanayi sai aka ce to gashi nan a yi taimama. Kuma ita wannan taimamar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba a taɓa yi wa wasu babu ba. Tana daga cikin khasa'isul ummati Muhammadiyya, wato keɓance keɓancen al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba a taɓa sa wani a ce in ya rasa ruwa ya amfani da turbaya ba sai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau. Na. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu, kowace raka'a Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi ɗaya, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ɗaya, Qul huwallahu ahad 13. Idan an idar za a karanta Ya Latifu, Ya Latifu 100. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu, kowace raka'a Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi ɗaya, Inna anzalnahu ɗaya, Qul huwallahu ahad 13. Idan an idar za a karanta Ya Latifu 100. Allah ya dace da mu. Salati 10 ga Annabi. Qul huwallahu uku, salatal fati.